A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallim Adam allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan shiri namu na fassarar mafarki. Yau kuma muna tafe da mafarkin at-tayran, wato tashi sama kenan. Shi ma yana ɗaya daga cikin mafarki wanda yake sha'a sosai, wato wanda yake ya yaɗu ƙwarai da gaske. Mutane da yawa suna cewa sun yi mafarki sun tashi sama, sun yi mafarki sun tashi sama. To me ma'anar mafarkin tashi sama? Ana faɗa cewa wani mutum ya zo gurin babban masanin fassara mafarki, Ibnu Sirina kenan, yana gaya mai cewa ya yi mafarki yana tashi tsakanin sama da ƙasa. Ibnu Sirina sai ya fassara mai ya ce kana yawan burukanka ne suka yi maka yawa. Ya haka Ibnu Sirina ya fassara mishi, ya ce buri ne ya maka yawa sosai da sosai, to shine kake ganin haka. To me abin da malamai suka faɗa dangane da fassarar mafarki? Kamar yadda na faɗa, na farko dai yana nuni wani lokacin zuwa yawan burika na rayuwa, wani lokacin kuma yakan nuni zuwa shugabanci ga wanda ya kasance ahali ga shugabanci, kamar ɗan masu mulki ko irin wanda suke 'yan siyasa masu neman harkar mulki. To su mafarkinsu na tashi sama ishara ce zuwa samun shugabanci. Idan kuma mara lafiya ne wanda rashin lafiya ta kai muƙura, an kai kusan an sallama da mutum ma, to wannan yana nuna mutum zai tashi daga wannan gidan duniyan ne ya koma gidan gaskiya, wallahu a'lam. Wani lokacin kuma tashi sama yakan yi nuni zuwa tafiya. Idan ka tashi har ka isa matuƙa a tashin ka kuma sai ka sauko, to tafiya ce zaka yi, kuma tafiyar nan zaka samu alkhairi mai yawa. In ka tashi da fuka-fuki kuma, to canji ne na rayuwa. Inda fuka-fuki mutum ya tashi tashin sai ya ga yana da fuka-fuki, to shi kuma wannan sauyi ne mutum zai samu daga wani mataki zuwa wani mataki. Ma'ana idan aiki yake yi, to zai samu ƙarin matsayi, ko kuma za a yi mai transfer daga inda yake zuwa wani guri, al'amuransa kuma za su canza. Shi kuma tashi ba fuka-fuki kuma wannan burinka ne zai cika, abinda kake buri ne zaka samu. Kuma ƙadarin mutum, ɗaukakarsa da matsayinsa zai kasance gwargwadon yadda ya tashi a sama. Saboda haka shi kuma ka sauko ƙasa, wato bayan ka tashi kuma sai ka faɗo ƙasa, to abinda ka faɗo a kai aka ce zaka mallaki wannan abin da ka faɗo a kan shi. Sai ka faɗo kan doki ko ka faɗo kan gida ko wani abu, to alama ce ta zaka mallaki wannan al'amarin da wato ka faɗo a kan shi. Idan mai kuɗi ya mafarki ya tashi sama, to wannan yana nuni zuwa yawace yawacen shi za su yawa a wannan lokacin. Zai tashi daga nan ya koma nan, ya koma nan, zai zazzagaya dai al'amura. Sannan shi kuma wanda yake mabuƙaci, talaka kenan, idan ya mafarki to yana nuni zuwa wato dreams ɗinsa sun yawa, abubuwan da shi ma yake mafarkin ya samu sun yawa. Ɗan kasuwa kuma zai yi tafiya ne don wani aiki. Manomi kuma in ya mafarki ya tashi sama, shi kuma suka ce kayan nomansa ne za su haɓaka, kuma a wannan shekara da yawan nan to za a samu yawaitar amfani. Shi kuma wanda yake cikin prison idan ya mafarki ya tashi sama, to in Allah ya yarda zai fita ne. Shi kuma mara lafiya wanda yake mushrifan alal mauti, wanda mutuwa ta zo dama abun amma saddakar amma fara fidda rai, to shi kuma wannan suka ce mutuwan shi ne shi ma ake ba da labari, wallahu a'lam. Mumini me yayi mafarkin tashi sama, to ƙiyamul laili ne da kuma ganawarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi kuma mai saɓo wanda ya san ya dulmiya cikin harkar saɓo, to zai sha ababen ƙi ne, ci gaba da shaye-shaye ne yake nuni, abubuwan da suke gusar da hankali. Saboda haka akwai bayanin da malamai suka yi game da shi tashi sama kuma tare da hawa.
Wato ka tashi sama da abun hawa kenan. Shehu Nabulusi mai littafin Ta'dirul Anam kenan ko, shi ya faɗa ya ce wanda ya mafarki yana tashi tare da tsuntsaye a sama, to wannan zai aboci wato baƙi ne, zai aboci baƙi, ma'ana zai yi tafiya kuma ya tafiya cikin baƙi wanda suke baƙi bai san su ba. Tashi da fuka-fuki yana nuni zuwa tafiya. Tashi ba fuka-fuki, inji Nabulusi ya faɗi irin abin da Ibn Sirin ya faɗa, ya ce canjin a hali ne. Tashi akan abin hawa, misali kaman ka ce tashi da abin hawa kaman doki ko jaki ko raƙumi, ko yanzu ka ce mota ita ma abin hawa ne, to wannan mutum zai nemi taimako da izzar ahalinsa ne ko kuma abokinsa zai nemi taimako kan ya cimma wani abu da wannan. Sannan tashi dai akan bayan dabba, to mai mafarkin nan yana ƙoƙari yana kai kawo wato gwargwadon iyawarsa wajen cimma burinsa. To sai ita kuma mace tana da bayanai na musamman bayan wa'ancan bayanan da muka yi, tana da bayanai na musamman akan mafarkin tashi sama. Kai tsaye mace in tana mafarkin tashi sama, to yakan zama izza ne gare ta. Wani lokacin kuma yakan zama tana wa mijinta ne karan tsaye haka, ma'ana dai tana ƙin masa biyayya haka, yana shan wahala kan sha'aninta. Wani in mace ta yi mafarki ta tashi daga wani gida zuwa wani gida, in ba ta da aure to aurenta ne ya matso insha Allah. Za ta tashi daga gidan iyayenta za ta tafi gidan mijinta. In kuma mai aure ce to za ta koma gidan ahalinta ne, idan ba ta taka tsantsan ba za ta samu matsalar da za ta sa ta dawo gidan ahalinta. Idan mace ta tashi da fuka-fuki, wannan ya nuna za ta yi samu ɗaukaka a cikin aikinta kuma za ta sami alkhairi. Idan ko mace ta ga tana tashi a saman teku, to wannan tana ado ne a cikin duniyarta. Mace ce mai yin ado a cikin duniya. Macen da ta ga tana tashi a gefen wani dutse, to wannan sai aka ce za ta fake ne da shingen waliyinta, babanta kenan ko mijinta. Ma'ana dai wani abu zai faru da za ta fake da mahaifinta, shi zai zama mata garkuwa ko kuma a mijinta. Wadda ta yi mafarki tana tashi ba da nufinta ba, ma'ana ita ba a saranta ba, ta ga kamar da tana da iko ba za ta dinga tashin nan ba, kawai kamar tashi ake yi da ita, to wannan aka ce ba ta da ra'ayin kanta, wani ne yake nuna mata yi nan ta yi, ban nan ta bar nan, ba ta da ra'ayin kanta. Saboda haka mace ta tashi saman girgije a bacci, to wannan yana nuna cewa burukanta sun yi yawa. Burukanta masu yawa ne, abin da take so ta cimma yana da yawa. Wadda ta ga tana tashi zuwa sararin samaniya, to wannan zaman lafiyanta ne da farin cikinta da mijinta ko kuma a ɗanta. Saboda haka wadda ta ga tana tashi kuma a bayan mijinta, to mijinta ne yake kamba mata a gaban mutane. In ya shiga cikin mutane yana koɗa ta, ai matata kaza kaza, ai matata kaza kaza. Matar da ta yi mafarki ɗanta yana tashi, to aure zai yi ko kuma zai tafi neman ilimi ne. Ita kuma mace mai ciki da ta yi mafarki ta tashi sama, ita kuma za ta haifi ɗanta ne cikin alkhairi insha Allah. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. In kuma ɗanki ne ya mutu kika yi mafarki yana tashi sama, to halinsa ne ya kyautata wajen ubangijinsa ko ma ya samu matsayin shahidai. Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani. Game da saƙonni da ake turowa, gaskiya saƙonnin har sun zamo uncontrol. Wallahi ban yi tsammanin haka ba, saƙonnin sun zama uncontrol na WhatsApp ɗin nan. Saboda haka ina dai iya ƙoƙari na gaskiya, yan uwa su ci gaba da mun haƙuri, amma ina iya ƙoƙari na, amma saƙonnin sun zama uncontrol wallahi. Sun kai wanda inda zama za ka yi tun daga safe zuwa faɗuwar rana da wahala ka kai ga amsa gaba ɗaya. To shi yasa wanda ya matsu ya yi ƙoƙari ya yo direct message ta lambar da na saka, wannan lambar da nake saka, sai yo direct message. Saboda haka sai a bashi amsa, ko in yi direct message kuma daga baya sai ya kira. Sannan ina so in sanar da yan uwa su lura da lokacin kira, gaskiya ba a samu na da safe, yana da wahala, yana da wahala. Lokacin da aka fi samu na dai daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 4 na la'asar inda rana ne. Idan da daddare ne kuma gaskiya An fi samu na daga ƙarfe 10 zuwa 11 haka, 12. Wannan lokacin an fi samu na inda daddare ne in za a kira ni a waya. In dai aka ji an kira a wannan lokuta ba a same ni ba, to lallai sai dai in wani abu ne, ko lazimi, ko ina karatu online, ko kuma ina kan abin hawa misali, to sai dai irin wannan wani dai uzuri. Amma dai lokacin da aka fi samu na, an fi samu na wayannan time ɗin agogunan Najeriya, ƙarfe 1 na rana zuwa 4 na la'asar. Daga nan ne 4 na la'asar ina zama ɗan yin lazimi, sannan kuma ina da makarantu da nake karantarwa, ina fita in je in yi karatu. Sai dare nake dawowa. Saboda haka to in na dawo kuma zan ci abinci, kuma sai in ɗan zauna in ɗan ba da wannan lokacin ina sauraron mutane. To yana da kyau a kula da wayannan lokuta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Ma'assalam.